الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halitta, ya mai da mu musulmai, ya mai da mu muminai, ya mai da mu bayinsa. A cikin ni'imominsa ya mai da mu cikin neman al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu al'ummun da suka shude, sun shude, ba su samu su kasance cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ni da kai, da ganin daman Allah, da yardan Allah, ya zabar muna annabi cikamakin annabawa, wanda ya zo da musulunci, ya kira zuwa ga Allah, zuwa ga hanyan Allah, ya tarbiyyantar da sahabansa a ɓangaren manhaji na musulunci, ya yi bautan Allah har dai mutuwa ya zo masa. Ni da kai muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu kan shi tafarkin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har dai mu gamu da shi Allah yana yarda da mu. Allah Ubangiji ya kara mana soyayyansa, ya kara mana soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Allah ya mai da mu mutane, ya mai da wasu kuma halittu kuma ba aljannu, amma ya mai da wasu halittu kuma ma iska da sauransu, amma da rahmansa ya mai da ni da kai mutane masu bautan shi Allah. Yau abin da za mu duba ne, domin Ramadan na halaranmu, ya kamata mu duba wani yanayi, wani hali musulmi zai kasance cikin na tarban Ramadan, na tarban Ramadan, na tarban Ramadan. Wannan ya sanya ni da ke mu gan kiman da Allah Ubangiji ya ba mu na Ramadan. Wannan ya sanya ni da ke mu gan Allah ya yi muna babban nema. Wannan ya sanya ni da ke mu yi ƙoƙari, izan Allah da izininsa ya sanya mu muna cikin wanda za su azumci. Domin wasu mu da su muka fara Muharram, Allah bai gwada musu Ramadan ba. Allah bai gwada musu ƙarshen Sha'ban ba. Yau in Allah ya yarda ni da ke muna tattalin zuwa ƙarshen Sha'ban, amma Allah ne muna rokan ya muna tattali har mu gan ƙarshen Sha'ban mu shiga Ramadan. Na farko, dan uwa musulmi, yar uwa musulma, me wani tattali za ki yi ma Ramadan, wani tattali za ka yi ma Ramadan kan muna cikin Sha'ban? Ayyala za ka huskance tambaya, ai ba mu shiga Ramadan ba. Eh, ana tattalin abu gabanin a shiga ne, ana plan ne gabanin a shiga. Yasa naka ne ke ma ka yi naka plan, ke ma naka ka sa menene kike fakon in Allah ya baka izinin shigawa. Allah Ubangiji ya gwada muna shi wanga wata mai alhurma na Ramadan. Na farko, addu'a. Ka ta roka Allah, Allah Ubangiji ya sanya ka samu Ramadan. Domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saba ina addu'a idan ya shiga cikin Rajab da Sha'ban. Yace, "Allahumma barik lana Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan." Ya kai Allah, ya kai Allah, kai muna albarka a cikin Rajab. Domin Rajab mutane na raukana, ba su kimanta shi Sha'ban. Suna gan Rajab, Sha'ban a'a. Rajab ba kimanta shi. Ya zamanto cewa kaman annabi na addu'a, "Allahumma barik lana Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan." Allah kai muna albarkan Rajab da Sha'ban, amma ka isar da mu zuwa ga Ramadan. Naki ne ki yi addu'a.
Naka ne ka yi addu'a, na wani in addu'a, mu duka mu yi addu'a. Allah kawai ya san wanda za su yi azumi, to Allah Ubangiji ya sa mu a ciki, ya ba mu sauran mai albarka, ya so mu gan wannan Ramadan. Na biyu, godiya ne. Idan Allah ya maka kyauta, ya yi maka ni'ima, naka ne ku gode. A cikin ni'imomin da ya ba ni da ki, ko ni da kai, ya ba mu sauran mai albarka. Har wa yau muna cikin Sha'ban, muna tattali zuwa ga ƙarshen Sha'ban. Ashe godiya ne muke gode ma shi Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna isar da addu'a cewa kamar Allah ya kai mu shi Ramadan. Na biyu, idan ka gode ma Allah, na uku, she ka yi farha. Farha, kana murna. Wani a lokacin da aka yi hararan ganin Ramadan, wannan she ya musa nasa fuska, yana damuwa domin ya saba yana cin abinci, bai son ya kame kansa daga barin abinci. A'a, she yana kirkiro wasu ciwo domin ya samu hanya cin abinci. A'a, naka ne ka yi farha, domin babban ni'ima ne Allah ya sanya ka ka ga Ramadan. Babban ni'ima Allah ya sanya ka ka ga Ramadan. Babban ni'ima ne Allah ya sanya ki ga Ramadan. Allah Ubangiji ya muna alhairi, Allah ya sa mu cikin bayinsa na ƙwarai, Allah ya tabbatar da alhairi. To, idan ka gan Ramadan, ka yi azm, ka ɗau niyya, ka sa naka mi plans, ta yaya za ka tarbi wannan Ramadan, ta yaya za ka shiga cikin wannan Ramadan. Ya zamanto kana da niyya a cikin zuciyanka, kana fata ga Ramadan. Ayyana wannan niyya, shi ya kasance abin sakawa, ko ba ka gan Ramadan ba, Allah Ubangiji rahmansa ya yi yawa, domin ya gan niyyanka, ya gan gaskiyanka, sai Allah Ubangiji kuma ya saka maka. Bisa ka ɗau niyya, ki ɗau niyya, kina fata ki samu Ramadan. Bayan wannan kuma, idan ka ɗau niyya, ya kasance niyya na gaskiya, kana marmari, kana marmari, kamar yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun saba suna marmarin tun Ramadana bai kai da wata 6 suna marmarin ganin Ramadan. Domin iri sun fahimta abin da ke ƙunshi da Ramadan. Annabi ya karantar da su me Ramadani ke ƙunshi da shi. Ya bar tun wata 6 suna marmari har ya zo zuwa ga ƙarshe. Ai babban ni'ima ne. To Allah Ubangiji ya muna tattalinsa, Allah ya sa mu duka mun dace. Idan ka ɗau niyya, niyya na gaskiya, ka bar Allah ya gan niyyanka, cewa kaman kana fata ka samu Ramadan. Allah Ubangiji ya muna alhairi, Allah ya tabbatar da alhairi. A cikin addu'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saba in Ramadan ce, yana ce ma sahabansa, "Ja'akum Ramadan, ja'atkum shahr Ramadan, shahr Ramadan." Watan Ramadan ya zo muku, watan Ramadan ya zo muku. Wata ne da ake buɗe kofofin aljanna. Dan uwa musulmi, in ba kai wanga murna ba, wani irin murna za ka yi a ce ana buɗe kofofin aljanna? Ai naki ne da naka ne kai murna, kama ana buɗe kofofin aljanna. She kofofin wutan jahannama ana kullewa. Ai naka ne kai marmari, ana buɗe kofin aljanna, ke ma ka yi hara-hara, ka yi ta fata kana neman Allah ya baka aljanna. Allah Ubangiji ya muna alhairi, Allah ya tabbatar da alhairinsa, Allah ya sa mun kasance bayinsa na ƙwarai. Shi ya zamanto cewa kaman in kai waɗanga abubuwa duk baki ɗaya, to ka fara fakun kana neman gaskiya, kana neman Ramadan.
Muna cikin Sha'ban. Muna cikin Sha'ban. Za mu zo ga hutuban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi hutubansa, ya yi hutuba a ta ƙarshen Sha'ban, sauran kwana ɗaya a fara Ramadan, sai hutuba. Wannan hutuba yana prepare hankulan sahabansa, yana girmama wanga watan da za a shiga a ciki, yana kiransu zuwa ga muhimmancin wanga wata, yana kiransu zuwa ga su albarkatu wannan wata, bi ma'ana su yi aiki na ƙwarai cikin wannan wata. Wannan watan da ke zuwa, ni da ke duka muna roƙon Allah, Allah ya sa mu a ciki. Wa'anda suka je lahira ba su samu ba, Allah muna roƙonka, Allah ya ji kansu. Mu kuma da muka yi hararan wanga wata, muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu cikin wanga wata, wata mai albarka, wata ne da ya zamanto bawa kowane musulmi duka a gidan duniya kowa na fata. Ya kasance wata ne da za ka bar laifuffuka, zunuban da ka yi, kana neman Allah ya gafarta maka. Barin laifuffuka, especially samari, especially samari, ya kamfi yariya a dakinsa, ana asha, ana aikin banza. Ramadana ya kai she su rabu, amma tana mai abinci ina cin kan farkanci. Ya zo yana tambaya, shin azumi na nan? Don me yasa samari ba ka mai da haramu zuwa ga halali? Matukan kuna so juna. Matukan kuna so juna, kana ji na, za a fara Ramadan in Allah yadda. Ka fara Ramadan wasu laifuffukan ka duka kayi tuba, taubatan nasuha, tauba, tauba ne na gaskiya, na kana tabbata cewa kan ba ka koma a cikin laifin kuma. Tuba na ingantaccen tuba, laifuffukanka ka nemi yafewa. Za a fara Ramadan da kai, ka open up new chapter, new chapter. Bi ma'ana sabon littafi, sabon ɓangare na littafi, ka buɗe shi domin kana fata yanzu za ka buɗe sabon page, sabon takarda, ya zamanto farin takarda, aikin kirki kawai zai cika a ciki. Kai ta fatan wannan. Allah ya sa mu duka mun dace. To mu zo ga hutuban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen watan Sha'ban. Fa an Anas, fa an Salman radiyallahu anhu. Salman, yadda Allah ya tabbata a bisa gare shi, ce, khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah, siran Allah da aminci ya tabbata a bisa gare shi, muna kutuba. Fi akhir yawmin min Sha'ban, rana na ƙarshe na Sha'ban. Qala ayyuhan nas, ya ce, ya ku mutane, qad azallakum shahrun azimun mubarak. Wata mai ban girma, mai albarka ya inuwatar da ku.
Shahrun, wata, fihi laila khairu min alfi shahr. Wata ne da Allah ya sanya a dare a cikin wannan wata da ya fi ibada a cikin watanni daidai da har 1000. Annabi bai saya wajen ba, ya ci gaba da magana. Shahrun ja'ala Allahu siyamahu farida. Wata ne da Allah ya mai da azumin nan farila ne, compulsory, ya kamata ka tashi kana mai azumi. Face dai wanda Ƙur'ani ya yi rangwame kai na wasu domin akwai anzari. Wannan rangwamin an san da zaman rangwamin. Mu ci gaba har dai idan za mu zo mu kare mun duba, in akwai lokaci sai mu dan taba. Wa qiyam lailihi tatawwu'an, amma ka sai da daren wannan tatawwu'i ne. Tatawwu'i bi ma'ana za a saka maka wani lada, lada kana tatawwu'i, kan ya fito gare ka ne kana yi, kana neman albarka, kana yin shi domin Allah, a cikin zuciyanka kana yin shi domin Allah, to babu shakka za a saka maka. Kamar na falfali ne wanda ya kasance ba kasance wajibi ka yi ba, nafila ne kake yi, wannan nafila kenan. Amma farilun sun kasance wajibi ne ka yi. Amma yin ka na falfalin wannan kana tatawwu, voluntarily yake yin sa, kuma yana da kyau. Akwai wasu kuma lokaci dai ina nan dai, Allah ya sa mu duka mun dace. Annabi ya ci gaba da magana, man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhair kana kaman adda alfarida. Wanda ya gabatar da wani abu na ya gudana na alhairi, an ba shi lada kamar wanda ya yi farila. Wa man adda alfarida, amma kagan wanda ya gabatar da farila, ya yi farila, kaman adda 70 farida, kamar ya yi farilu daidai da har 70 a cikin wanga wata na Ramadanin da muke roƙon Allah ya sa mu ciki. Ka yi farila ɗaya, a baka maimakon wanda ya yi farilu daidai har 70 a ladansu. Allah ya sa mun dace. Annabi na kara ina khutuba yana gaya ma sahabai. Ya ce, wa huwa shahru sabr. To ba wata ne na hankuri. Ka gani, domin mai yunwa, idan wani abu dai yunwa ya buge shi, wani abu sai ya hasala. Ya bar annabi na gaya ma ni da kai, wa huwa shahru sabr. Wata ne na hankuri. Sai ci gaba, wa sabru thawabuhul janna. Amma kaga hankuri sakamakonsa ne aljanna. Sakamakon hankuri shine aljanna. Sai annabi ya ci gaba, shahrul muwasa, wata ne da Allah Ubangiji ya sanya mutum dan uwanka na cikin kumci, kai ma abin da Allah ya baka ka taimaka mai na taimako. A'a, mai shi na azumi ne, ka taimaka mai. Yanayi na ya dan sake, abinci ba abinci gidan da zai azumi, ka dan taimaka mai. Shahr muwasa.
Shi Annabi ce shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min. Wata ne da ake kara, ake increase arzikin mumini. Ka duba tun safiya har zuwa budin baki, ko kuwa tun alfajari har zuwa budin baki. Abincin da za a ci, a sha, a yi azumi da shi, sannan a zo a buɗe baki, sannan a kuma ci abincin dare. Wanga duk baki da idan ka calculate kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne. Amma Allah da rahmansa, wanda ya dibiya maka nauyi, ya dibiya maka mafaka, ya buɗe maka mafaka. Sai Annabi ya ce, shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min. Wata ne na arzikin mumini ana kara mai. Ana kara mumini arzikinsa. Ma'ana ana increase budgetinka. Yasa in ba ka gode ma Allah ba, wa za ka gode ma? In ba za ka gode ma Allah ba, wa za ka gode ma? A increase maka budgetinka na abinci, kai da iyalanka. Shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min. Sai Annabi Muhammad ya ce, sallallahu alaihi wasallam, man fattara sa'iman kana maghfiratan li dhunubi. Man fattara sa'iman, man fattara sa'iman kana maghfiratan li dhunubi. Wanda ya ba mai azumi abinci ya ci ya buɗe baki da shi, kana maghfiratan li dhunubi. Ya ce maghfira li dhunubihi, za a kankare zunubansa. Wa itqu raqabatihi min nar, a samar da shi daga barin shigan wutan jahannama. Wa kana lahu ajr misl ajrihi min ghairi an yunqas aw yanqusa, an yanqusa min ajrihi shay. An samar da shi daga barin shigawan wutan jahannama, Allah kiyaye. Idan ka ba wani abinci ya buɗe baki da shi, ka samu lada, shi ma ya samu lada. Ba za a rage ladansa ba ko ladanka ba. Ladan buɗen bakin da abincin da ya ci da shi, abincinka da ya ci ya buɗe baki, kana da ladan shi, amma ba a rage nashi lada, shi ma ya samu lada. She sahabai suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa kulluna yajid ma yufattar bihi sa'iman. Ba mu duka za mu samu abin da za mu ba mai azumi ya buɗen baki da shi ba. She ka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, yu'ti Allahu hadha thawaba. Allah zai ba ladan wanga man fattara sa'iman, wanda ya ba mai azumi wani abu na buɗen baki, ala tamratin, na dabino ne, aw ala shurbati ma'in, ko shan ruwa ne, aw ala mazkhati labani, ko nono ne aka cudanya ya bashi ya buɗe baki. Domin sahabai sun fako shaida wani abu ne mai nauyi ya ba mai azumi. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, yu'ti Allahu hadha thawaba, Allah ya ba wa lada man fattara sa'iman, wanda ya ba mai azumi ya yi budin baki ala tamratin, ko dabino, aw ala shurbati ma'in, ko shan ruwa ne, ko kankani ne.
Duka na ciki. Au ala mazqati au mazqati labani, ko dandana na nono. Dandana nono. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce mai awwaluhu rahma, shahrun awwaluhu rahma. Ko ba farkon watan Ramadana 10 na farkon na rahma ne. Wa awsatuhu maghfira, tsakaninsa na 10 na biyu yafewa ne. Wa akhiruhu itqun minan nar, na ƙarshen a sabar da mutum daga barin shigan wuta. Allah uban ya sabar da mu daga barin shigan wuta. Annabi ya yi maka dalla dalla, ya miki dalla dalla abin da zai sanya ka samu lada na rahma, abin da zai sanya ka samu yafewa, abin da zai sanya kuma a samar da mutum daga barin shigan wutan jahannama. Annabi ya yi dalla dalla. Wanga bai nidi kana da shi ka tara kuɗi da yawa, ko 20 pesos, 50 pesos, ya pure water ba 50 pesos. Dabino ma ka samu, ko dalan dabino guda ma, ko na 1 cedi ma ya kai ka samu, ke maka ba wani shi mai buɗe maki da shi. Wani asu abubuwan da za ka gan shi a shi ka tara, a annabi na gaya maka, yana prepare mind sahabai wannan zamani. Wani abu ne kadan da za ka yi shi attract maka, ya samar maka lada da yawa. Allah ya sa mu duka mun dace. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man khaffafa an mamlukihi kana maghfiratan li zunubi wa itqu raqabatihi minan nar. Man khaffafa, wanda wani na aiki karkashinka, a kana da wani ne, bawa ne yake karkashinka, kana mallakansa, a mai aiki ne yake tare da kai, ko kaninka ne, ko wadan duka ya shiga a ciki. Shemi kai mai rangwame, domin yana mai azumi yana aiki karkashinka, domin azumin da yin nan da hours da kake bashi da yawan nan, ya gaji da aikin da kake haza mai, ya kasa tashi wannan, ko kuwa ya gaji cikin nan, sai kai mai rangwame a ciki. Annabi na gaya mani da kai, kana magfiratan li dhunubihi, ya kasance magfira, yafewa daga zunubinsa, zunubinka, wa itqu raqabatihi minan nar, a samar da shi daga barin shigan wuta. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah, yana gaya mani da kai. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci gaba da magana, fastakthiru fihi arba'atu khisalin, arba'atu khisalin, fastakthiru, ko ba mu yawanta, arba'atu khisalin, wasu siffofi ko wasu alamun wasu abubuwa guda guda huɗu. Khaslatani turduna bihima rabbakum, abubuwa guda biyu ko siffofi guda biyu ko halayya guda biyu da turduna bihima rabbakum, za ku yaddar da Ubangijinku. Wa khaslatani, siffofi ko wasu halayya, siffofi dai, la ghina bikuma anhuma, ba ku da ikonsu. Fa amma al-khaslatani allatani turduna bihima rabbakum, amma ka gani siffofi guda ko halayya guda biyu ne za ku yarda da Ubangijinku, fa shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu wani abin bauta face Allah. Azuminka kana yin shi domin Allah, sadaka kana shi domin Allah, Tashiwanka dare kana yin shi domin Allah. Azuminka kana yin shi domin Allah. Sadakan da za ka ba wani ya yi buɗin baki da shi kana shi domin Allah. Ba kana yin domin a yabe ka ba ne, ba kana yin domin a ce ka yi ba, a'a, innama ka yi domin Allah. In ji Allah na magana cikin Kur'ani. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la. Wa ma li ahadin, ba ɗaya, ba wani a doron kasa. Wa ma li ahadin indahu min ni'ma, da yake da ni'ima, tujza, da za saka mai, illa ibtigha, face ya nemi yardan Allah, wajhi rabbi, ya yi shi domin Allah. Allah ya sa mu yi azumin mu domin Allah. Allah ya sa mu yi sadakokin domin Allah. Allah ya sa mu yi aikin kirki domin Allah. Allah ya sa karatu mai kusan domin Allah. Allah ya sa kowane lokaci mu yi aiki domin Allah. Sai annabi ya ci gaba da magana, khaslatan turduna bihima rabbakum, siffofi guda biyu da za ku yi shi, za ku yadar da Ubangijinku, ku samu yardan Allah. Turduna bihima rabbakum shine shahadat Allah ilaha illallah wa tastaghfirunahu, ku nemi gafararsa, ku nemi gafara. Kaka ce baka zunubi, ko ba kai baka ne kai istighfari. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ina yi istighfari, wa riwaya 70, wa riwaya su dare. Fastaqimu ilaihi wastaghfirun, ya ayat Qur'an. Fastaqimu ilaihi, ku dace, ku nace ga Allah, zuwa ga hanyar Allah. Wastaghfiruhu, ku nemi gafara ga wajen Allah. Da yasa kaka ce baka yi, ku nemi gafara. Har zamanin mun ga da ka yi azumin ma ka cikin turo-turo da kake zaune, in ba su Allah su karɓi azumin ka ba, da ka waiwaye sai ka shiga wani hali na gani sarara. Allah ya sa mun dace. Allah uban ya kara muna imani. Lokacin mu na hararan mu. To, fa amma al-khaslatan latani la ghina bikuma anhuma. Amma kaga siffofi guda biyu, halayya guda biyu da ba ku da ikon su. Tas'aluna Allah aljanna, kun za ku tambaya Allah, ku tambaya Allah ya ba ku aljanna. Wa ta'uzuna bihi minan nar, ku nemi Allah ya sare ku daga barin. Fa amma al-khasla, sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, man saqa sa'iman saqahu Allah fi hawdi la yadma'u ba'dahu hatta yadkhula aljanna. Man saqa sa'iman, wanda ya ba mai azumi ruwa ya sha, ya shayar da shi. In drink ne, menene ne, ka shayar da shi. Saqahu Allah, Allah ya shayar da kai haudun annan Muhammad. La yazma'u ba'dahu, baka jin gishiru hatta yadkhul aljanna, har dai ya shiga aljanna. Allah ban ya ba mu lafiya da iko mu ma mu yi wannan, domin ka sha haudun annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zamanto ka sha baka jin gishirwa har ka shiga aljanna, ai babban rabo ne. To Allah ya sa mu ciki, mu da yaran mu Allah ya sa mu ciki, mu da matan mu Allah ya sa mu ciki. Shi wajen cikin wani ruwaya hadisin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, yanzuru Allah ila tanafusikum, yana ga masahabai, yanzuru Allah, Allah zai duba tanafusikum, bi mana yanzuru Allah ila tanafusikum, Allah zai duba zuwa ga me gasan ku, races ku, races da za ku yi ciki, ko na fata yana gaggawa shi mai alheri. Wa yubahi bikum al mala'ika, ai mala'iku za su ta beji da ku. Fa'arullaha min anfusikum khaira. Ku bar Allah ya gan alhairinku. Ku bar Allah ya gan alhairinku. Inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wo ba ku bar Allah, wo ba mu bar fa'arullaha, mu gwada ma Allah alhairinmu. Bisa dan uwa, yar uwa, ka bar Allah ya gan alhairinka. Idan Allah ya sanya ka cikin Ramadana, ni ma in bar Allah ya gan alhairina. Mu duka mu bar Allah ya gan alhairinmu. Allah Ubangiji ya ba mu kwazo da lafiya mu gwada ma Allah alhairinmu a cikin wata na Ramadana. Having thanked Almighty Allah, we said all the blessings, praises due to Almighty Allah. Want to summarize what you just said. My dear ones, we are yearning to see the month of Ramadan. When human being is yearning something, yearning to see something, your preparation should be differently. That's first of all supplication. May Almighty Allah let you see the month of Ramadan. And also be thankful, grateful to Allah. Prophet sallallahu alaihi wasallam used to say in a supplication, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban. Allah, may you bless us in the month of Rajab and Sha'ban. Wa ballighna Ramadan. Let us reach Ramadan. We get Ramadan. We see it. And also be happy that Allah has given you the month of Ramadan. Preparation, you need to prepare well. Your determination towards the coming month. As you are having a visitor coming to you from outside, your preparation, the way you are going to prepare yourself, you need to prepare well. Let's come to the khutbah the Prophet sallallahu alaihi wasallam delivered the last day of Sha'ban. He delivered a sermon and he said, Salman narrated, he said, Ya ayyuhan nas, O people, qad azallakum shahrun azim mubarak. The month, the greatest month, the blessed month has overshadowed you, overshadowed you. The month Allah has made a night which is more than 1,000 months in terms of worship. Is a month Allah has made the fasting obligatory. Is the month whenever you perform tatawwu, voluntary acts, you'll be rewarded. And he said, Man taqarra fi khaslatin min al-khair. Whoever comes, draws at closer to someone, or he reached out with goodness, he gave out, who did something goodness to someone, it will be observed or taken as if he has performed farida. Whoever performs, he will be rewarded as if he has performed farida. And whoever performed farida will be observed, rewarded as if he has performed 70 faridas, obligatory acts. And Prophet ﷺ continued by saying, it's a month of patience. It's a month of patience. And the patient, the end of the patient is what? The reward of patient is Jannah.
Almighty Allah give us Jannah. And he also said, it's a month of giving out, reaching to people, helping, solving people's problems. The month of Ramadan is a month whereby the income of a believer be increased. And he also said, whoever gives out something just to give out, or you give out something to whom? To someone who has performed fasting, to break his fast. Kana maghfiratan li zunubi, it will be, Allah will forgive your sins. Wa itqu raqabatihi min an-nar. You are going to be free from entering Jahannam. Wa kana maghfiratan Allah, becomes maghfirah for you first, freeing from entering Jahannam, and also you are going to get reward. That reward of giving out something is not going to be what reduced in your act or the person's acts. But he's going to get the reward, the one who ate the food, and you too will be rewarded. And Prophet sallallahu alaihi wasallam, the Sahaba said, Laysa kulluna yajid ma yufattir bi sa'im. It's not all of us who will get something to give to a fasting person to break his fast. And Prophet said, Yu'ti Allahu hadha thawaba. Allah will give this what reward to one who has given out something to whom? The person who has performed fasting. Like what? Atamr, dates. Whenever you give a date out for your brother, a Muslim brother, or someone who has performed the distance, the mu'min or believer, to break his fast, you are going to get that reward. Expiation of your sins. And also, or you give out water for the person to break his fast. The water, small water that you give, 12, now 10 to 20, 50 pesewas, you can get pure water. When you give it someone to break his fast, you'll be what? Your sins will be forgiven. And the third one is mazqat laban, mixed of what? Milk. You mix it with something, water or anything, you give it out. And Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Shahr Muwasah as-Sabr. We made mention. He said, Awwaluhu, the first thing is what? Rahmah, blessing, mercy. Mercy. Wasatuhu maghfirah. At the middle, the second thing is forgiveness. The last thing is what? Freeing people from entering Jahannam. And he said, Man khaffaf an mamluki, whoever lessen the burden of someone under you, a worker under you or your brother or a slave is with you, he fasts, you lessen the burden, being the hours, being the what, the way he works. Because he's fasting, you have lessened the hours. You reduce the hours for the person. You made it soft for the person because the person is fasting. Kana maghfiratan li dhunubi. It will be observed as what Allah is going to forgive your sins. Allah is going to forgive your sins. Wa itqu raqabatihi minan nar. Freeing from entering Jahannam. And Prophet said, Fastaghfiru min arba'ati khislan.
We have to intensify doing four things. Two things we have, we can do them, but other two we cannot do them. As for the two things that we can do, he said, Shahadatu an la ilaha illallah, bearing witness that there's no worthy of worship except Allah. You fast because of Allah. You break your fast because of Allah. Whatever you do, do it in terms of, or you do it because of Allah. وَتَسْتَغْفِرُونَهُ. Seek forgiveness from Allah. And the two that we can't, you can't do it. It's not in your hand. It's not in your hand. فَتَسْأَلُونَ اللَّهَ الْجَنَّةَ. You ask Allah to give you Jannah. May Almighty Allah give us Jannah. فَتَعُوذُونَ بِهِ مِنَ النَّارِ. You seek refuge in Allah to take you out from far away from Jahannam. And he said, "Man saqa sa'iman saqahu Allah hawdi min hawdi." Whoever give the person who performed his fast, to break his fast. You gave him something, water, to break his fast. Saqahu Allah min hawdi. Allah will also what? Make you drink the hawd of Prophet sallallahu alaihi wasallam. La yazma'u ba'dahu. He's not going to be thirsty until he enter Jannah. May Almighty Allah give us Jannah, and may Almighty Allah give us this opportunity. In another hadith says, Yanzurullah ila tanafusikum. Allah is going to look at the way you compete in doing things, in goodness, in the month of Ramadan. The way you compete yourself with others in doing good in the month of Ramadan. Yubahi bikumul malaika. The angels also will be happy with it. And he said at the end of the hadith, fa'arullaha min anfusikum aydan. Let Allah see your goodness. Let Allah see your goodness. Let Allah see your goodness. My dear ones, the coming Ramadan, together, let us try as much as possible to make Allah see our goodness in our hearts. Goodness in terms of outreaching whatever we have. We give it to people. We provide them whatever scanty, small is. Give it out. May Allah bless all of us. May Allah bless Ummah, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's Ummah. May Allah bless all of us. Allah ya muna albarka. Gidan rediyon ga shi malamin, Allah ya mai albarka. Allah ya muna albarka. Gudunmuwan da aka sa cikin, Allah ya sa albarka. Yada maganan Allah da ake yada shi, to Allah ya musu albarka, ya muna albarka, Allah ya sa su fi aka. Na murna ne, Allah ya tabbatar da mu da su duka a cikin musulunci, a cikin aljanna. Allah ya sa mu ciki. Allah ya ba mu kuma jannatul firdaus. Zuwan Ramadana, Allah ya sa mu ciki. Allah muna rokan shi, ubanninmu sun je lahira, iyayenmu sun je lahira. Allah Ubangiji ya yalwanta kaburkansu, ya sa kaburkansu dausayi ne na aljanna. Mu kuma namu ya kai, Allah ya doke mu da imani, ya mai da kaburkanmu dausayi na aljanna. Allah Ubangiji ya gwada mana Ramadan, Allah ya sa mu azumce Ramadan, mu fita kuma cikin Ramadan da lafiya, mu imanin mu kuma na aikin kirki kuma ya karu, na gudunmuwa da kan hanyar Allah kuma ya karu. Domin kana shiga a cikin wani abu ne, domin in ka shiga ka fitan nan, sai ya zamanto aikin ka kowane lokaci kana ci gaba da shi. Yasa Allah Ubangiji ya gwada mana Ramadan, mun ga shine khutba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ta ƙarshen watan Sha'ban da saura kwana ɗaya Annabi ya wanga khutuba ya gaya ma sahabai da ya sa Allah Ubangiji ya saka mu duka alhairi, Allah ya sa mu duka mun dace, Allah Ubangiji ya ba mu jannatul firdaus. Bayin Allah da suka tallafa wanga aiki, Allah ka fi mu sanin su, suna nan a boye, an san su, Allah ya fi mu sanin su. Mu Allah ya musu albarka. Mu kuma cikin rayuwar mu Allah ka sa albarka. Kowane rayuwar musulmi Allah ya sa mai albarka. Abin da za a ci a sha a cikin wanga wata zuwa ga Ramadana har ƙarshen Ramadana za a tufa, Allah ya ma kowa dalilinsa. Allah Ubangiji ya share ma kowa hawaye. Dan uwa musulmi, ka yarda da Allah. Inna Allah lazu fadlin alal mu'minin, inji Allah. Wallahu zu fadlin, ce wallahu zu fadlin alal mu'minin. Kaga Allah falalansa kan mu'mina ya yawa. Shi Allah ce wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihat. Wa yastajibu lazina amanu wa amilus salihat. Allah na ansan addu'a wanda suka yi imani da shi Allah, suka yi aiki na kwarai na gari. Ka samu yadda cewa kamar Allah na karban addu'anka. Ki samu yadda cewa kamar Allah na karban addu'anki. Wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihat. Kake yankan kauna ga Allah, kake yankan kauna da Allah. Allah ya ce a cikin Qur'ani, wa yastajibu, Allah na ansan addu'a ladina amanu, wanda suka yi imani da shi, wa amilus salihat, suka yi aiki na kwarai. Kai aiki na kwarai, addu'anka bai fadiwa, addu'anki bai fadiwa. Ki ta roƙi Allah, Allah mai ansan addu'a ne. Allah Ubangiji ya muna alhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar muna alhairi, Allah Ubangiji ya kara mana soyayyansa, ya kara mana soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nan ga za mu tuke da shi kamar lokacin mu ya kai. Allah Ubangiji ya sa mu duka mun dace. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.